Assalamu alaikum. A yau za mu nuna muku yadda za ku yi zane, ma'ana ku fara rubutu da sunan application ɗin da kuke so ku shiga kai tsaye a ku shiga cikinsa. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tafi cikin bidiyon. Yan uwa, za ku iya ba mu gudunmawa ta hanyar yi mana subscribe, sannan ku yi wa wannan bidiyon like, ku taimaka ku tura shi ya zuwa yan uwa da abokan arziki da kuke musayar zumunci. Yanzu ba tare da ɓata lokaci za mu shiga cikin Play Store. Bayan mun shigo cikin Play Store, za mu taɓa gurin searching. Bayan mun taɓa gurin searching, za mu rubuta kamar haka. So sai mu taɓa so kamar yadda kuke gani, za mu yi searching kai tsaye. Yan uwa, kun ga mu wanda muke amfani da shi a gashi ya fito mana kamar haka. So za mu buɗe shi. Yan uwa, bayan mun buɗe shi, kai tsaye zai kawo maka wannan fuskar. Bayan ya kawo ka wannan fuskar, za ka taɓa wannan gurin setting da kuke gani, za ka kunna wannan enable. Sannan bayan ka kunna enable, so sai ka koma baya. Bayan ka koma baya, za ka taɓa wannan alamar ta plus da kuke gani. So za ka taɓa kanta. Bayan ka taɓa kanta, sai ka zaɓi a ma'ana sai ka yi zane da irin harafin da kake so na application ɗin da kake so ka yi adding kamar haka. Na yi zanen wannan S, sai ka zo ka yi choose, ma'ana a response, ka zaɓi application ɗin da kake buƙata ko kuma setting ko talk dai abin da kake buƙata ko ɓangaren kiran ko SMS. So za mu zaɓi application, sai ka taɓa na sama. So kai tsaye zai kawo maka applications ɗin da ke cikin wayanka ma baki ɗaya. So kai tsaye sai ka zaɓi duk application ɗin da kake so. A in ka zaɓa, so shi zai kawo maka idan ka yi zane. Misali, sai in ɗauko kawai, sai in ce ina so in shiga misali kamar YouTube, kawai sai in taɓa shi haka. Yanzu already na riga na ajiye shi. So kai tsaye za ku ga kamar wannan alama ga ta nan ta hannu zane, kun gan shi nan alamar ɗan yatsa an yi haka kawai. So sai ka taɓa kanshi. Bayan ka taɓa kanshi, kawai sai ka zo ka yi wannan zanen na S da ka rubuta kamar haka. So kai tsaye yan uwa, kun ga ya shigo YouTube ɗinmu kamar yadda kuka gani. So yan uwa dai, kada ku manta, a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Da Allah kar ku manta ku yi wa bidiyon nan like, ku tura shi zuwa yan uwa da abokan arziki. Sai mu tara bidiyo na.